To ga to mallam, abu na ƙarshe zan so kai mu addu'a da ni da wannan yaro na wanda zan kawo gidan Gwani Isa Ka Shahara. Yanzu haka Gwani Isa Ka Shahara yana kallon ka, na ji ka ce mutumin ka ne. Kuma daga nan ina tashi in Allah ya da gidan shi ne. To ina fatan a ma yaron nan addu'a, Allah ya sa yadda ya zo Allah ya sare mashi Qur'ani, ya sa ya same shi cikin sauƙi kuma a ƴan ƙananan shekaru.
Amin. Ai alhamdulillah, wato inda ka kawo shi, dan ka riga ka kawo shi ma. A inda ka kawo shi wannan guri, ya riga ma ya samu Alƙur'ani don lokaci kan.
An tabbatar ma.
Eh, insha Allah.
Allah ya saka.
Ina da ni kai akan kaina, ina tunani ina da makarantu da na ware su. Inda har Allah ya yarda ka kai yaro gurin, Allah ya yarda ka kayar da shedan, dan na san kokawa ce kuye da shedan. To inda ka kai su waɗannan guraren, da izinin Allah an samu nasara.
Alhamdulillah.
Nan ba farko kaga ka tambayi al'imam, akwai Malam Sani Mai Dara, akwai Malam Murtala Mai Dara, akwai Malam Saminu, duk da su masu FC Wula. Akwai kuma can wanda yanzu haka ina da wasu guda uku suna wajen makarantar Malam abin nan, Malam Bashir a Hotoro. Ina da dai wasu dai a yanzu dai domin buƙatar mu dai akan wannan lamari, buƙatar mu hakan ne ta tabbata. Amma wallahi malam, ina baka tabbaci da izinin Allah, da izinin Allah, da izinin Allah, wannan yaro in ka danka shi hannun Gwani Isa Ka Shahara, to shi su ɗin ma sai ka ji sun shahara, sun shahara.
Allah ya saka da alheri.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما خفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبار إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Waɗannan yara da wanda aka bayar da ku da kuke shirin bayarwa, kai ma da kai ma da ka bayar, kai da kai ka bayar, da wanda suke shirin bayarwa, Allah sa wannan naka kamar yadda ka taso za ka kama ka da shi ɗan insha Allah. Ya sanya yaran unguwarku ko yaran da suka taso sabon nan, yawa ya sa ya ɗaukaka yaran nan a kansu.
Amin saboda
Kuma su yaran nan gabaki ɗaya, yanda Allah maɗaukin sarki ya ɗaga Alƙur'anin nan ya yi masa albarka, domin shi akwai wasu ayoyi da suka taso gabaki ɗaya wanda ake buɗe karatu da su kullum, wato su suke bada ainihin, su suka bada garanti na Alƙur'ani. Tunda aka zo aka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, aka ce alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wani a wannan ma ya isa al'amuran Alƙur'ani. A da aka zo sai a ƙara gaba, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wallahi malam, ko anan ya zama talla Alƙur'ani ƙarara ta tabbata da kuɗi amma an sayar ma an biya. Wallahi malam, da izinin Allah malam, ka yi ƙoƙari kuma a biyar mun da shi Gwani Ka Shahara, garin Ka Shahara.
Insha Allah.
Kuma a ga masa akwai wani ƙoro nan da ba kowan kowa ba, ƙwarai da gaske.
To arama muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya. Mun gode, mun gode. Ai Abdurrazak ne? Ga ka to ga annan zaka ganni na to ni ma zan zo wurin angon.
Kamar da kuke gani dai, shigowa ango mai kare kenan a wannan taro wurin wannan ɗaurin aure. Bayan an kammala ɗaurin aure, to kwatsam sai ga shi ma ango ya shigo da zugar shi kamar da kuke gani. Da haka insha Allah in ku biyo mu sannu a hankali za ka ga yadda za a kasance dai a wannan fili masu kallon mu. Ya ne, Abdulrazak? Amma dai yanzu zan ka sauko. Ya ne, yana zama na cikin riƙe mata tun da Allah ya kawo ka ai haka. Alhamdulillah Allah. Abokin ango, za mu so mu ji tare da wa muke.
Kuna tare da Hafiz, wanda aka fi sani da Akakiya uban Akawal.
To Malam Hafizu, gashi yau na ga kuna ta wurin ciki, alama abin nan ya muku daɗi. Wani wurin ciki zaka nuna ga wannan ɗaurin aure da aka na abokin ku mai kare?
Ba mu baya musultuwa, sai dai Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba da zaman lafiya.
Yanzu aka ce kama ango da amarya nasiha, wata irin nasiha zaka yi musu?
A nasiha, a yi haƙuri, kowa ya yi haƙuri da kowa, saboda mu mun dare a ciki. Da ni na kai shekara 10 da yi kenan. Kaga ni komanda ne a gida.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Akwai Alhaji Abdulhamid Tamado wanda yanzu haka yana ƙasar Saudiya yana kallon mu. Wani fata zaka yi mashi tun da gashi bai samu halartar wannan taro ba?
Eh, fatan alkhairi, ai mai gidanmu ne gabaki ɗaya, madugu kenan zaka ce. In ka ce madugu sai ya ai uban gidan kowa ne a Bacirawa.
Ai kai ka ware mai gidanku ko mai gidanmu?
To mai gidanmu duka, ai ce ne uban gidan kowa.
Da shi kenan, to muna godiya.
Ni ma na gode.
Dogo, za mu so mu ji tare da wa muke.
Kana tare da Dawa DK.
Dawa DK.
Bacirawa.
Dawa DK. Dawa DK, an ce yaro bari murnar faɗuwar ta, wata ran ta faɗi ka dara, wata ran ta faɗi ka koka. Ka taɓa dannewa aka ƙwace ma?
A'a ba, kai ka sani ko ta je sama ita da ƙas.
Allah.
Allah wallahi, kuma mu muke mata fariya.
Dogo, wata nasiha za ka yi ma ango da amarya a wannan?
Ni dai ina fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo zuriya ɗayi ba. Allah ya sa kuma taron mu nan namu ya tashi lafiya, a yi shi lafiya, ya tashi lafiya.
Akwai kwamandan mu da ke ƙasar Saudiya yanzu haka yana kallon
Wannan kai ta mado mai jeji, ni ka da karansa kaji, ni ka da karanta mado mai jeji kaji. Mu muke muna mai fatan alkhairi, Allah ya ƙara man lafiya da nisan kwana. Akuya kuyan sakatarai.
Gaskiya.
A Amuru baban dodon dan
Kira mu Amadu baban Dodo. Kira mu Amadu baban Dodo.
Ba kyau ba.
To, za mu so mu ji tare da wa muke.
Sunana Amiru Mai Dawa Bacirawa Ruri.
To, masu kallo, kamar da kuka sani da a cikin sanarwar mu da muka gabatar, dama mun kawo muku suna Amuru Baban Dodo. To kuma ga Amuru Baban Dodo mun haɗu da shi. An ce kowa ya baki ya tsoro ba ɗan halak ba ne, shege ne. Amuru Baban Dodo, an ce wai wasu suna cewa da wuya a mai akuya, da wuya a ya suna wuraren na Bauchi, wai ka taɓa danna gada aka anshe ma ko kuwa abin yake?
To gaskiya har ga Allah, ni tun da nake ba taɓa cin galima ta ba ya zama na amun zara.
Yanzu Baban Dodo, gashi an ɗaura aure na wannan mai kare, kuma gashi al'umma suna ta taya shi farin ciki. Wani nasiha za ka yi ma ango da amarya?
Ango da amarya, nasiha da zan masu babbar ita ce da shi yanzu ya kama da kyau ya riƙe sosai. Idan da ba ya da gurin da za a tarki latsa shi, yanzu an samu gaba. Dalili, yanzu idan yana da iyali an san inda za a iya samun sa.
Haka.
Da kuma albaro ne. In kyankyaso ya kashi kaucewa yake, inda ba tunanin ba za a gan shi.
Allah ne to ai
Kuma duk dare ɗakin matarsa zai kwana.
Haka. To abin da ya bani mamaki, na ga mutane sun haɗu sun taru sun taru. Wani farin ciki kuma wani fata kake ga mutanen da suka taso? Mu yanzu da Katsina muka zo. Wani fata kake ga mutanen da suka zo daga sassa sassa suka taya mai kare? Wannan nuna cewa mai kare na mutane ne kuma na zanne da mutane lafiya. Wani fata gare ka ga mutanen da suka zo daga wasu garuruwa?
Dukkan wanda ya zo gurin nan muna fatan farin cikin cewa zaman lafiya ya sa gurin nan bisa ta yi murna.
Kuma dukkan wanda ya zo gurin nan, ina musu fatan alkhairi, ina son Allah mai da kowa gidansa lafiya.
A ƙarshe akwai Alhaji Abdulhamid Tamado, wanda yanzu haka yana tare da mu a ƙasar Saudiya. Wani fata gare ka gare?
Fata na da Abdulhadi Tamado, ina masa fatan alkhairi. Saboda Abdulhadi na dubu ne. Duk dare da shi ake yi. Kuma Allah ɗaya alƙalin dare. Bai taɓa kira na dira Abdulhadi na ƙyansawa ba. Kuma duk inda yake mu'amala mutunci da mutane ya kai ni don ya nuna ɗan halaka ne ni a tare da shi.
To shikenan, to muna godiya insha Allah Amur, Allah sa mu tare tashi lafiya.